Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da na Ghana. An lalubo sashen Hausa na Radio France International RFI a kan mitoci 19 da 21.
Umaru Sani.
Jama'a barkanmu da sake saduwa da ku ga kanun labaran duniya. Al'ummomi da dama a yankin Neja Delta na Najeriya na fuskantar matsalar gurɓacewar muhalli. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta yi odar jirage marasa matuƙa akalla guda biyar daga Turkiyya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce aikata laifin yaƙi ne kai wa rundunarta ta samar da zaman lafiya a Lebanon hari. Ga labaran yadda suke. A cikin makon da ya gabata ne shugaban gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya rattaba hannu kan kudurin doka da ke ƙwace wasu mutane tara, dukkaninsu makusantan hambararren shugaban ƙasar Bazoum Mohamed, incinsu na zama ɗan ƙasa. Ɗaya daga cikinsu shine Rhissa Ag Boula, tsohon madugun 'yan tawayen da yanzu haka yake gudun hijira a Faransa, kuma ya bayyana cewa shi cikakken ɗan Nijar ne kuma ba wanda zai ƙwace masa wannan incin. Ga dai saƙon da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta.
Mu 'yan Nijar ne, kuma za mu ci gaba da kasancewa 'yan Nijar. Ba wanda ya isa ya ƙwace mana wannan matsayi. A gwagwarmayar da muka yi domin tabbatar da dimokuraɗiyya a Nijar, ban taɓa juyawa ƙasata baya ko kuma in ce ba na buƙatar ci gaba da kasancewa ɗan ƙasar ba. Tabbas na ɗauka makami a shekarar 1991 har tsawon shekaru 6. Na yi yaƙi da gwamnatin da ke kan karaga a lokacin, amma ban taɓa nisanta kaina da Nijar ba. Ni ɗan Nijar ne, kuma zan ci gaba da kasancewa ɗan Nijar ta kowane hali.
Tsohon madugun 'yan tawayen Nijar. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta yi odar jiragen yaƙi mara matuƙa guda biyar daga Turkiyya a kuɗi miliyan 80 na euro. Gwamnatin ta kulle yarjejeniyar sayan waɗannan jiragen ne da kamfanin ƙera jirage na Turkiyya Karel SE. Ko da yake gwamnatin mulkin sojin kawo yanzu bata ce uffan game da labarin ba. Masana tsaro sun ce jiragen na jurewa duk wani yanayi, kana kuma an gina su ne ta yadda za su iya dakon roƙoƙi akalla 12 da kuma yin gudun kilomita 148 a sa'a guda. Ƙungiyar agaji ta Red Cross a Najeriya ta fitar da wani rahoton da ke cewa mayan kogina biyu da ke tsakiyar ƙasar, wato Kogi da Benue, sun cika sun batse da ruwa, abin da ya tilasta dubban gwamman mutane barin muhallansu. Ma'aikatan agaji sun riƙa taimakawa jama'a barin yankin da kogunan biyu suka haɗiye, yayin da wasu da dama suka samu malaba a sansanin da aka ajiye waɗanda lamari ya shafa ko kuma neman mafaka a ƙauyukan makwabtansu. Babban jami'in kula da kiyaye annoba na ƙungiyar Red Cross Umar Mahmud ya shaida cewa sama da mutane 60,000 ne suka tsere muhallansu, yayin da ruwan suka mamaye tsakanin eka 60,000 zuwa 150,000 na filaye. Jami'in ya ƙara da cewa lamarin ka iya shafar aƙalla mutum miliyan 1 da ke rayuwa a yankin. Rahotanni daga jihar Rivers da ke yankin Niger Delta mai arzikin man a Najeriya sun tabbatar da cewa yanzu haka mazauna wasu ƙananan hukumomin jihar na fama da matsalar gurɓacewar muhalli sakamakon fashewar wani bututun iskan gas mallakin kamfanin Agip, inda tuni ya haddasa barna mai tarin yawa ga amfanin gona da kuma kiwon lafiyar jama'a. Ga rahoton Murtala Adamu.
Iskar gas na ci gaba da malala daga bututun gas na kamfanin Agip, wanda a halin yanzu yake ƙarƙashin kulawar kamfanin mai na Oando a Ibocha Egbema Ogba a jihar Rivers. Iskar gas na ɗauke da sinadarin carbon dioxide da ke yin illa ga lafiyar dan adam da kuma muhalli. Al'ummar sun koka ta yadda matsalar ke ƙara munana.
Hatsarin iskar gas ya janyo hasara ga amfanin gonakinmu. Gwamnati ba ta yi komai ba akan wannan matsalar iskar gas.
Ba wai kawai gurɓata muhalli ba ne kaɗai iskar gas ke haddasawa, hatta kiwon lafiya. Yawancin mazauna yankin suna fuskantar barazanar cututtuka numfashi da sauran cututtuka. Wata mata ta ce wannan matsalar na neman ta kai ta ga rasa idanuwanta.
Mutane da yawa a nan suna ƙorafin matsalar idanu, hatta ni kaina ba ni da ko kuɗin da zan je asibiti in yi wa kaina magani saboda ruwan sama da ake yi.
Kowane ƙalubale manoman yankin suke fuskanta?
Akwai lokacin da ma mata masu noman rogo suka yi fama da wannan matsala saboda gurɓacewar ƙasa. Maimakon idan ruwan sama ya sauka, ƙasar ta taimaka wa tsiro, a waɗannan gonaki lalata su ma yayi. Daga ƙarshe babu abin da aka samu aka girba.
Duk da doka ta shekara ta 2018 da gwamnatin tarayya ta kafa da ta ba wa kamfanoni da ke haƙar iskar gas damar su biya mazauna yankin Niger Delta diya domin cin gajiyar arzikin yankin, al'ummar ƙananan hukumomin sun kasance suna nuna damuwa game da rashin bin wannan ka'ida da kamfanonin mai ke yi. Murtala Adamu, Kalaba, RFI.
To muna dai Najeriya, inda 'yan bindiga suka harbi Janar Lawal B. Muhammad, wanda shine daraktan janar na rundunar tsaron al'umma ta jihar Zamfara.
'Yan ta'addan sun harbi Janar Lawal ne a yayin harin da suka kai a ƙauyen Kusheri da ke ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar. Wani jami'in hukumar ya tabbatar cewa gaskiya ne 'yan bindiga sun harbi darakta janar na rundunar tsaron al'umma ta jihar Zamfara a kwankwasonsa, amma yana samun kulawa a asibitin ƙwararru na Yarima Hakura da ke Gusau bayan faruwar lamarin. Matakin da gwamnatin Kamaru ta ɗauka na haramtawa kafofin yaɗa labarai shirya duk wata muhawara game da lafiyar shugaban ƙasa Paul Biya na ci gaba da haifar da zazzafan martani a ciki da wajen ƙasar. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Human Rights Watch ta bayyana matakin a matsayin wani yunkuri na raunata 'yan adawa gabanin zaɓen shugaban ƙasa da ke tahe. Ilaria Allegrozzi, mai bincike a ƙungiyar Human Rights Watch shiyar Afirka, ta yi tsokaci a kai.
Wannan mataki da ke haramta wa kafofin yaɗa labarai shirya muhawara game da lafiyar shugaban ƙasa na a matsayi na ƙarshe daga cikin jerin matakai da gwamnati ke ɗauka da nufin raunana 'yan adawa gabanin zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2025. Muna da fargaba kan yiwuwar nan gaba kaɗan za a iya haramtawa jama'a gudanar da muhawara a kan shekarun shugaban ƙasar. Tabbatar da 'yancin jama'a ke da shi wajen faɗin albarkacin baki abu ne da ke da mahimmanci a gabanin ko lokacin da kuma bayan an kammala zaɓe. Ya zama wajibi ga gwamnatin Kamaru ta baiwa kafofin yaɗa labarai damar gudanar da ayyukansu a cikin 'yanci da walwala, ta yadda za su riƙa baiwa masu zaɓe damar samun ingantattun labarai ba tare da nuna bambanci tsakanin 'yan takara ba.
Fasarar kalman Ilaria Allegrozzi, jami'a a hukumar Human Rights Watch. Kuna sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI, kuma za ku iya bibiyar su a shafukanmu na sada zumunta. Wata ƙungiya da ke gudanar da ayyukan jin kai a Sudan ta ce sojojin ƙasar su yi amfani da jiragen sama wajen kai hari wata kasuwa da ke babban birnin ƙasar Khartoum a jiya Lahadi, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane 23. Ka misali na ɗauke da cigaban labarin.
A wani saƙo da ƙungiyar ta wallafa a shafinta na Facebook, ta ce baya ga mutane 23 da suka mutu, akwai kuma wasu sama da 40 da suka samu raunuka. Kasuwar da aka kai harin dai na kusa da babban sansanin rundunar sojojin RSF da ke birnin Khartoum, waɗanda sojoji ke fafatawa da su a yaƙin basasan da ya sanadiyar mutuwar dubban mutane. Don a ranar Juma'a da ta gabata ne dai ake gwabza ƙazamin fada a kusa da birnin na Khartoum, wanda yawancin sa ke ƙarƙashin ikon RSF, inda sojoji suka yi talugudan wuta a tsakiyar birnin da kuma kudancinsa ta hanyar amfani da jiragen sama. Shaidun gani da ido sun ce a ranar Asabar ɗin da ta gabata, sojojin Sudan sun doshi birnin na Khartoum daga Omdurman, lamarin da ya sanadiyan barkewar wani rikici. Don a tsakiyar watan Afrilun shekarar bara ne dai rikici ya barke a Sudan tsakanin sojojin ƙasar da ke ƙarƙashin Janar Abdul Fattah al-Burhan da kuma tsohon mataimakinsa da ke jagorantar RSF Muhammad Hamdan Daglo. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce akalla mutane 20,000 ne aka kashe a rikicin, sai dai wasu alƙaluma na nuna cewar adadin ya kai 150,000.
Rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da aka girke a yankin kan iyakar Isra'ila da Lebanon ta ce ba za ta janye dakarunta daga yankin ba, kamar da yadda Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya buƙata. Mai magana da yawun rundunar Andrea Tenenti ya ce tabbas Isra'ila ta buƙaci su janye akalla kilomita 5 daga inda suke, amma hakan ba zai yiwu ba.